A yanzu matsayin da ake yi ta harkar ɗaukaka ƙara, har wa yau ana ɓangaren translation na wanda za a mai da shi daga Hausa ya koma Turanci. Amma already an riga an yi, an shigar da appeal, kawai jira ake a gama translation, sannan alkali ya zo ya sa lokuta da za a yi posting na lokaci da wanda zai zauna ya ci gaba da shari'a.
To ku almajiran Malam Abdul Jabbar, me kuke sa ran gani a ƙarshen wannan shari'a idan aka fara ta bayan an kammala wannan fassara?
Abin da muke kyautata wa wannan gwamnati, muna kyautata mata zato na alheri. Muna kaddara cewa insha Allahu za ta yi adalci wajen barin shari'a ta yi aikinta ba tare da goyuwa da wani ɓangare ba ko marawa wani ɓangare.
Idan a ce wannan kotu ta amince da hukuncin waccar kotu ta baya, za ku sake ɗaukaka ƙara ko kuma za ku dangana?
Duk ma'abocin bibiyar karatu ya san cewa tabbas wannan abin da aka faɗa duka babu ɗaya da wanda babu. Saboda ga abu a bayyane, ga hadisai na rututu, ga sharhi na malamai wanda suka tabbatar da haka. To kaga idan adalci za a yi, a bar shari'a ta yi alƙalancin ta yadda ya kamata, ba goyuwa da wani ɓangare, babu abu, a tsaya a yi adalci na Allah da Annabi. Mu muna fatan cewa tabbas gaskiya ce za ta yi halinta. Wancan hukunci da aka yi, kowa ya ji baristoci na baya wanda kamar Dalhatu wanda ya fito ƙarara ya kama suna ga daga inda ake karɓar umarni. Kuma kasancewa mu kanmu a matsayinmu na magoya bayan Malam Abdul Jabbar, akwai wani zama da aka yi wanda suka gayyato wani ƙwararren mai fassara da suke kiran shi wani profesa daga Bayero, ya zo ya tabbatar da wannan maganganun tabbas akwai su a cikin littattafan hadisi. To kaga batun a ce wai wannan hukuncin na kotun gargajiya ya daɗa tabbata a wannan high court ɗin, to ai kaga sai mu ce hai babu shari'a kenan. Daɗin daɗawa, a matsayinmu na ɗaliban Malam Abdul Jabbar, mu abin da muke kira da gwamnati da lallai ta sake haɗa zama na muƙabala na gaskiya, ba irin wanda aka yi a ma'aikatar shari'a ba, wanda ya kasance kamar ƙure ko tutse ko gaddama. Muna fatan gwamnati ta sake sa wani zama na hakika wanda za a ba da isasshen lokaci da wadataccen lokaci na wanda za a fayyace ƙarya da gaskiya, wanda komai zai fito sala-sala, bayani ya fito dalla-dalla.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.